Sarauta mai dala da goron dutse.
Bukukuwan sallah muke, hidimar da ƴan uwa, kada bari na sarauta mai dala da goron dutse.
Kano muna da gidan makama, kayan tarihin Kano, gidan makama in ka je, za ka ga al'adun Kano, Turawa ma na zuwa, har Larabawa na gano, Kano mai dala da goron dutse, sarauta babu kamar Kano.
Bukukuwan sallah muke, hidimar da ƴan uwa, kada bari na sarauta mai dala da goron dutse.
Bukukuwan sallah muke, abin da burgewa yake, kowa ka gan shi fefes yake, fuskar shi annishuwa take, gari ko sai kamshi yake, duk inda kai suya ake, muna ziyara muna hawan sallah al'ada mun riƙe.
Bukukuwan sallah muke, hidimar da ƴan uwa, kada bari na sarauta mai dala da goron dutse.
Kano muna da gidan makama, kayan tarihin Kano, gidan makama in ka je, za ka ga al'adun Kano, Turawa ma na zuwa, har Larabawa na gano, Kano mai dala da goron dutse, sarauta babu kamar
Yanzu dai muna gidan makama a nan cikin birnin Kano, wanda kuma mun ga ka zo da iyalinka. Wanne irin farin ciki zaka nuna wa a wannan rana ta sallah?
Farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah, gashi mun yi sallah lafiya saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gashi mun zo gidan tarihi da yara duk sun ga abin da ba su taɓa gani ba. Ana ba su labarin kaza, ana ba su labarin kaza, gashi har sun ga wani daga ciki kuma sun ji daɗi, suna ta tsalle, suna ta farin ciki. Gashi har mun zo za mu ga abubuwan sallah na kwanciya hankali da farin ciki, kowa yana nishaɗi, yana jin daɗi. Don haka muna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To kuma a bayan ka zo nan, kafin ka zo nan ka je wani guri na shaƙatawa ko kuma yanzu ma akwai inda za ka je?
Eh, na jajje gurare da dama. Na je Shoprite, na je gidan zoo, duk na kai yara sun gaggano abubuwa. Shine na ce to bari in zo nan ma don su gani.
To alhamdulillah, yanzu dai yau dai ranar sallah kuma mun ganka a wannan gida mai ɗimbin tarihi, gidan makama wanda yake a cikin birnin Kano. Saboda haka wanne irin a farin ciki zaka nuna wa duniya a bisa wannan rana ta Idi?
To, a bisa kowane irin lokaci shi ita babbar sallah da kuma ƙarama, musamman ma babbar sallah, lokaci ne na nuna farin ciki. Musamman wannan sallar da aka haɗa aka yi ta idi guda biyu, na Juma'a da kuma na idin babbar sallah. Muna matuƙar farin ciki sosai. Wannan dalilin shi yasa muke ziyartar irin waɗannan gurare domin mu ƙara wa kanmu annishuwa da kuma jin daɗin ita wannan sallah.
To wannan guri dai mai tarihi, menene ka gani wanda ya Baka sha'awa ko kuma ya burge ka a wannan guri duk faɗinsa?
To, abubuwan da suka burge ni suna da dama sosai. Kamar ɓangaren Islamic Gallery da na shiga, akwai abubuwa na tarihi sosai da aka nunnuna wajen sallah da aka gudanar da ita a 19, na manta shekaran, da kuma yanayin yadda ake tafiya aikin hajji a wannan lokuta, da kuma wani Ƙur'ani wanda yake yana da tarihi. Sai kuma abubuwa waɗanda ɗakuna na gargajiya wanda mutanen da suka yi amfani da shi, da kuma kayan silke na yaƙi, da wasu gunkuna da na gani, da abubuwa lokacin da Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya hau mulki, da kuma hotunansa na gudanar da mulkinsa, da wasu salloli da ya gabatar, da wajen saukar Alƙur'anai. Abubuwan gaskiya sai wanda ya zo ya gani.
To, mun gode. Assalamu alaikum. Muna so ki nuna duniya farin cikin da kike a bisa wannan rana ta sallah.
Ina farin ciki sosai. Na nuna farin ciki na sosai game da wannan sallah.
To kuma kin zo gidan Makama yanzu. Bayan nan kin je wani guri ne ko kuma sai nan gaba ki je wani guri?
Ban je ba, zan je dai nan gaba.
Kamar ina kenan?
Zan je kallon sarki kuma daga nan sai in wuce gida.
Kallon sarki a hawan me kenan? Hawan daushe ko?
Eh.
Da ƙarfe nawa za a fara?
Ƙarfe 4.
Ƙarfe 4 ko? To yanzu muna so ki gaishe da mutane uku daga cikin 'yan uwanki da abokan arziki.
Ina gaishe da mamana, Umman Halifa. Ina gaishe da kakata Ummi. Ina gaishe da ƙanina Halifa.
To shikenan, mun gode.
Da ban wallahi a cikin wannan gidan kai ne mai tsawon layi nan. Na ce muku ku tsaya kawai zan zo in karɓa. Ku tsaya kawai zan zo in karɓa. Ku tsaya zan zo in karɓa. Ku koma gefe. Ku tsaya. Wallahi Allah duk wanda ya shigo filin nan ya miƙo mun. Da duk wanda ka shigo wallahi ba zan karɓa ba. Wallahi ba zan karɓa ba. To. Ba za a karɓi faɗinka ba. Rariya, to rariya ne sadide. Rariya ne sadide. Aha, ina yin samari? Aha, ga ya budurwa. Aha, an son Malaysia. Ah, kina budurwa ma? Kai.
To a gashi da yau da take sallah kuma mun ganka kana buga sauti a nan gidan Makama. Wanne irin farin ciki zaka nuna wa duniya a bisa wannan rana?
Hai, ani duk duniya ma zan iya cewa ba ranar da take mun farin ciki sama da ranar sallah, saboda in zo in nishaɗantar da masoyana a wannan gidan Makama. Kuma ta ɓangaren wannan gida gaskiya ba abin da zan ce dai sai godiya kuma da wannan sallah.
To kuma wannan DJ da kuke bugawa, kuna samun wani amfani ne akai ko kuma kuna yi ne kawai don kawai nishaɗantar da jama'a ba tare da wani abu wani samun karuwa ba?
Gaskiya ni dai kusan ma cewar a wannan harkar na sai fili har na gina shi, kuma insha Allah nan ba da daɗewa ma ina so ma zan yi aure, kuma da wannan harkar nake ci nake sha, kuma da mahaifiyata ma da ƙannena duk a ƙasa na suke.
To alhamdulillah. To saboda me za ka gaya wa mutanen duniya a bisa wannan rana ta Idi?
To gaskiya ina farin ciki da wannan rana, kuma dukkanin jama'a musulmai ina musu murna da farin ciki da Allah da ya kamu wannan shekara mai rana mai daɗi mai amfani.